Mu ci gaba da karatu. Ina zuwa to kakka fara, kakka abin. Kakka fara. Ya faɗa min kamata kai kafin ka ɗaga. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أيها المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Lahadi 8 ga watan Zulqa'ada, watan 11, shekara 1447 hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 26 ga watan 4, shekara ta 2026, wanda muke ci gaba da karatu littafin mana Bulugul Maram min Adillatil Ahkam na shehin malami Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala, wanda muke gudanarwa a kowane yammaci na wannan rana ta Lahadi daga wannan masallaci namu na Bilal bin Rabahin radiyallahu anhu a wannan unguwa ta mu ta Mabiyar Layout a wannan gari namu na Sokoto. Insha Allah ta'ala za mu ci gaba da darasinmu kamar yadda muka saba. Ina kyautata wannan shine darasinmu na 31, kuma muna cikin sabon babi, muna cikin kitabu salati, ma'ana muna babul mawaqit, ma'ana mawaqitis sala, babin zai magana akan lokutan sallah. Al mawaqit jam'i na miqat, kun gane ko? Bi ma'ana al waqtu, lokutan sallah, lokutan da Allah subhanahu wata'ala ya sanya ma sallah. Kun san Allah ya ce a cikin Alqur'ani, inna salata kanat alal mu'minina kitan mawquta. Lalle sallah ta kasance ga masu imani wani littafi wanda aka sanya ma lokaci. Allah subhanahu wata'ala ya sanya ma sallah lokuta ko salloli lokuta saboda hikumomi da yawa waɗanda za mu ji a ciki. Sannan lokutan nan mala ya ce ke a babul mawaqit, al mawaqit ne ce muku jam'i na miqat wanda adda ma'ana al waqt, lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya sanya shi yake son a sallaci sallar azhar a cikin sa, shi yake son a sallaci sallar la'asar a cikin sa, shi yake son a sallaci sallar maghrib a cikin sa, shi yake son a sallaci sallar isha'i a cikin sa, shi yake son a sallaci sallar asuba a cikin sa. Ba a yi gabanin lokacin, sannan da gangan kuma ba a yi bayan lokacin. Mun gane ko? Waɗannan lokutan kenan za mu ji su daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallama da kansa. Don da yawa akwai waɗanda musamman 'yan ƙur'aniyun suna da jayayya cewa wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai magana akan lokutan sallah ba. Babu hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi magana akan lokutan sallah. Kun gane ko? Shi kuma Alƙur'ani in ya zo yayi magana, wa ke bayani akai ne? Ba Allah ya ce aqimus salata ba wa atu zakata, ku tsayar da sallah ku bayar da zakka ba? Kuma Allah ya ce aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqil layli wa qur'an al-fajr inna qur'an al-fajr kana mashhuda. Kaga wannan duka Allah ya magana akan lokutan salloli. Da Allah ya ce aqimis salata liduluki shamsi, tsayar da sallah domin karkatawa rana. Duluki shamsi shine zawali shams kenan. Wa'anne salloli ake yi bayan zawali shamsi? Sune azhar da la'asar. Sai Allah ce ila ghasaqil layli, zuwa duhun dare, zulmatul layli kenan. Wa'anne salloli ake zulmatul layli? Magariba da isha'i. Sai Allah ce kuma wa qur'an al-fajr, da karatu al-fajr ko bayyana al-fajr. Sai Allah ce inna qur'an al-fajr kana mashhuda, lalle karatu al-fajr ya kasance abin halarta. To sallar asuba, to yanzu manzon Allah shi zai fassara aya ɗaya bayan ɗaya. Wannan ita aya ita ce aya ta magana lokutan sallah. Kun gane ko? To bari mu karanta hadisin Abdullah ibn Amr bin al-As radiyallahu anhuma. Ana Abdullah ibn Amr bin al-As radiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala, Ina mai tambaya annabi bai magana lokacin sallar azhar ba, bai magana lokacin sallar la'asar ba? Ga sahabin manzon Allah za mu ji, ba ɗaya ba ba biyu ba, idan su fassara mana lokutan sallah. Yace annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce waqtu zuhuri. Tambaya an kai manzon Allah, manzon Allah, menene lokacin da ya kadaci a yi sallar azhar? Tunda Allah ya ce aqimis salata ko liduluki shamsi, ka tsaye da sallah domin karkatawar rana, ila ghasaqil layli, zuwa ga duhun dare. To yaya za mu yin sallah azhar ya rasulullah? Sai annabi ya ce waqatu madha? Waqatu zuhuri, lokacin azhar. Annabi ya ce idza zalati shamsi, idan rana ta karkata. Ɗaya. Sannan wa kana zillur rajuli katulihi, idan rana ta karkata sai ka ce ila an yasira zillur rajuli kenan, har zuwa inuwan mutum ta kasance ka tulihi, kamar tsawonsa. Sallar azhar lokacin ta manzon Allah ya ce tana farawa min zawali shams kenan, idza zalati shams, idan rana ta karkata. Sannan wa kana zillur rajuli ka tulihi, inuwan mutum ta kasance kamar tsawonsa. Kun gane ko? Sai annabi ya ce malam ya haduril asr, matuƙan lokacin sallar, malam ya haduril asr, matuƙan lokacin mi abin da mi sunansa la'asar bai yi ba. Malam ya hadur waqtul asr, matuƙan lokacin sallar la'asar bai yi ba, shine lokacin mi sallar azhar. Sai annabi ya bayyana ma waqtuz zuhuri, lokacin sallar azhar, idza zalati shamsu, idan rana ta karkata. Da ina kun san da ina rana take hitowa? Gabas. Ina take zuwa? Yamma. To idan rana ta fito daga gabas ta zo tsakiya tana karkatawa, to manzo Allah ce zuwa yamma, to lokacin sallar azhar yayi. Ɗaya. Sannan na biyu, wa kana zillur rajuli katulihi, inuwar mutum ta kai tsawonsa, ma'ana tun da lokacin da rana ta karkata lokacin azhar yayi har zuwa inuwar mutum ta kai tsawonsa. Kun gane ko? Malam ya hadur waqtul asri, matuƙan lokacin sallar la'asar bai yi ba. Malam ya hadur abin nan ko waqtul asri, matuƙan lokacin sallar la'asar bai yi ba. Kun gane ko? Ga wani lafazi sai ce mi wa waqtul asri, lokacin sallar la'asar shi kufa annabi ya ce lokacin la'asar na faruwa malam tasfarra shamsu, ko matuƙar rana ba ta yi ja ba. Kun gane ko? Lokacin sallar la'asar na farawa tun da lokacin da inuwa komi ta yi tsawonsa, ba shi ƙarshen azahar ba, to shi zai farawa na har zuwa rana matuƙar ba ta kai ɗoruwa ɗoruwa ba. Malam tasfarra shamsu, malam tasfarra shamsu, matuƙar rana ba ta yi ja ba, ba ta yi ɗoruwa ɗoruwa ɗin nan ba, duk cikin la'asar kake. Kaji lokacin sallah ta biyu ita ma wa waqtu salatil maghribi ma lam yagibi shafaqu, wa waqtu salatil maghribi ma lam yaghib ash-shafaqu, lokacin sallar magariba matuƙar shafaƙi bai ɓace ba. Ita magariba rana na faɗuwa lokacin ta kake ciki, lokacin ta kake ciki, matuƙar baka diba yamma wannan da ake kira gajimare mai jajaja ba, duk yana nan, to cikin lokacin magariba kake. Amma kana dibawa ba shi, to ya ƙare. Kun gane ko? Yanzu ka shiga lokacin wa? Isha'i. Wa waqtul salat isha'i, lokacin sallar isha'i shi kuma da lokacin da gajimare ya ɓace, ila nisfil lailil awsadi, zuwa rabin dare na tsakiya. Rabin dare na tsakiya kenan tun da lokacin da alfiji abin da na ce shafaki ya ɓace na farko shine farkon lokacinta, to yana nan yana taya sai ka raba dare biyu. To in ka raba shi biyu, sannan da wannan na tsakiya ɗin nan, rabin na tsakiya ɗin nan, kun gane ko? Wani ubasiri na dare kenan, ɗaya bisa uku na dare, to shine lokacin sallar isha'i kamar da za mu ji. Wa waqtu salatil subuhi, lokacin sallar asubahin, min dulu shamsi, manzon Allah ce masa tun daga min dulu alfajiri, tun daga sadda alfijirin gaskiya ya fito yayi tas. Alfijiri ya kasu gida biyu, akwai wanda ake kira alfijirin shedan, wanda kai tuwa gare shi ya dan taso hakan ga, amma kuma bai hana duhun dare ya dace ke can sama. Kun gane ko?
Wanda shi ko in ya hito gaba ɗaya zai game duniya, shine alfijirin gaskiya. To sadda ya kullu lokacin asubahin ne, kai sallar asubahin malam ta dalu shamsu, matuƙar rana bai kullu ba, to cikin asubahin kake. Rana na kulluwa lokacin asubahin ya riga ya ƙare. Kun gane ko? Wannan lafazin rawahu Muslim, Imam Muslim ya ruwaito shi. Mun gane ko? Ka kenan ashe wannan hadisi zai karantar da mu abubuwa da yawa na lokutan sallah. Kun gane ko? Lokutan sallah. In ka karanta waɗansu alfaz, akwai hadisi Abu Musa al-Ash'ari, za mu karanta mai kama da shi a nan cikin abin da mai ake kiransa. Hadisin Abu Dauda, Albani ya inganta shi daga Abi Musa al-Ash'ari, yake cewa an Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, annahu atahu rajulun aw atahu sa'ilun yas'aluhu amma waqiti sala. Wani mai tambaya zo ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama tambayoyi akan lokutan sallah. Wani bawa Allah ta manzo Allah tambayoyi akan lokutan mi sallah. Falam yarudda alaihi shay'a, manzon Allah bai ce masa komi ba. Saboda ita sallah mafi yawan ta annabi yana yin ta practically ne, mutane suna kallo. Annabi ya ƙyale shi sai da don da daddare ne, sai da lokaci yayi fa qamal fajr, annabi tsayar da sallar asubahin. Yaushe? Hinan shaqqal fajr, lokacin da alfijiri na bulluwa, alfijirin gaskiya na bulluwa, sai manzo Allah ya ce a kira sallar asubahin a tayar. Wa lokacin da annabi ya tada sallar nan, wannan su la yakadu ya arifu ba'dhum ba'da, mutane ba sa iya gane sashen su da sashen su. In ba ma wani ya ma magana ba, yana sahu ne can ƙarshe baka iya gane abokinka ne. Saboda mi? Saboda sauran duhun dare. Annabi ya sallaci sallar asubahin da su. Bayan ya ƙara sallar asuba sai ce masa wannan lokacin mina, lokacin sallar asuba kenan. Da rana ta yi, thumma amarahu, annabi sallallahu alaihi ya umurci Bilal ya kira sallar azhar, fa qama bi zuhri, annabi sallallahu alaihi ya tsaye da sallar azhar. Yaushe? Hina zalati shamsu, sadda rana ta karkata. Wal qa'il yaqul, har mai zance yana cewa qadin tasafan nahari, ina ganin rana na tsakiya, saboda tana karkatawa kaɗan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tada sallar azhar. Har wani yana ce ah, akwai sauran lokacin mi kenan kayan ta ida zawa nan sosai. Wa huwa kana a'lamu minhum, annabi ya hisu sanin lokacin ai. Thumma amarahu, sannan sake umurnin Bilal ko fa qama bil asr, annabi an kai kiran sallar la'asar, yayi sallar la'asar, wa shamsu murtafi'atun. Zamu karanta wannan lafazin da karanta muku nan cikin karatun mu. Rana na sama da ƙarfinta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sallace wa sallar la'asar, tana saman ta, bata yi komi ba, taskal ɗinta. Thumma amarahu, rana na faɗuwa, annabi ba da umarni a kira sallah, fa qamil magharibi, ya sallaci magariba hina waqa'ati shamsu, lokacin da rana na faɗi. Rana na faɗuwa ba abin da annabi ya jira da haske da komai. Ko sai rana ta faɗi, in ba an ja lokaci ba, to duhu bai saurin sauka. Nan take annabi sallaci sallar magariba. Gajimare na bacewa, sun ma'amara bi ya umarci Bilalun fa qamal isha, an ka kira sallar isha'i hina gaba shafaqu. Kunji lokacin da shafaqi ya bace, manzo Allah sallaci sallar isha'i. Sallah nawa mun kai kenan yanzu? Biyar. Asuba an ka fara. Daga baya gobe ta yi, annabi sallallahu alaihi ana jiran lokacin sallar asubahin yayi, wanda an kai jiya ba jiya annabi sallama in shaqqal abin nan hinan shaqqal fajr ba, alfijiri na kulluwa bai limanci mutane ba, to yau kiyaye yi. Thumma akhara alfajr, ya jinkir sallar asubahin. Annabi ya ki sallar asubahin min alga daga gobe sallallahu alaihi wasallam, ya ki sallar hina abin nan hattan sarafa minha. Ke annabi da yayi ta daga baya, da ya waiwayo ya sallame sallar, wal qali kule, wani sai da yake cewa ko mai zance zai ce qarqal atishamsu, ina ganin rana ta hito, au kadat, ko kuma an yi kusan rana ta bullo. Kun fahimci inda mun kai? A jiya ya sallace ta hinan shaq alfajar, alfijiri na bulluwa. Sadda alfijiri ke bulluwa, in kullu ko taurari ba su bace ba, akwai taurari, akwai komi, annabi ya sallace ta da sauran duhun dare. Amma yau ɗin nan annabi ya jinkirta safiya sai da tawaye, yana sallame sallah, kana hitowa ka azama rana ta hito ga fili. Annabi sallaci sallar asubahi. Thumma akhara az-zuhr, annabi ya jinkirta az-zuhr Hatta kana qariban min waqtil asr, har sai da can dabra da sallar la'asar ta yi. Can jiya da yayi ta, yayi ta ne hina zalatu shamsu, da rana ta karkata. Rana na karkata annabi sallallahu alaihi wasallam azhar. Yau ko bai yi ta ba sai da an ka zo can dab da lokacin sallar la'asar sai yayi ta. Kun gane ko? Waqtul asr al ams bil ams, kamar irin al'asar din jiya da yayi, wa shamsu murtafi'atun, to yau sannan ya sallar azhar dab da wannan lokacin. Thumma akhara al asr, annabi jinkirta sallar la'asar. Da yayi sallar la'asar hattan sarafa minha, yana sallamewa daga sallar la'asar. Wal qa'ilu yaqulu, har wani yana cewa qad himarrati shamsu, to wala ina ganin rana ta yi ja yanzu. Jiya ya ta wa shamsu murtafi'atun, rana na sama yayi ta, amma yau ya yi ta lokacin da rana ma ta tahi ta fara ja. In ta fara ja ina za ta na kuma tana shirin faɗuwa. Kun gane ko? Thumma akhara al-maghrib, annabi ya jinkirta sallar magariba hatta kana inda suqudi shafaqi, har sai da anka kusan shafaqi ya faɗi. Ba da faɗuwar rana yayi ta ba, sai jinkirta ta sai da shafaqi yayi nisa, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sallaci sallar magrib. Thumma akhara al-isha, sannan manzon Allah ya jinkirta sallar isha'i hatta kana thuluthul layl al-awwal, sai da anka samu ɗai bisa uku na dare na farko. Kun gane ko? Yanzu sai ka kasa muna dare awa nawa yake yi? Ƙarfe nawa rana ta faɗi yanzu? Ƙarfe 7. To sai a kasa shi gida uku, to sulusin farko na farko, sannan manzon Allah sallama ya yi ya sallaci sallar asubahin. Wasu na ganin ma sai suka ce hatta asbaha, har sai da gari ya fara, kamar alamar cewa to ko annabi ya shiga cikin lokacin asubahin. Fara as-sa'il, sai annabi ya ce to ina wanda ya min tambayoyin sallah ɗazu? Ya ce alwaqtu baina hadaini, lokacin sallah tsakanin waɗannan, in ka ga dama kai farkon lokaci, in ka ga dama kai ƙarshen lokaci, ko wace sallah tana lokaci guda biyu. Kun gane ko? Sannan duk cikin waɗannan lokutan in kai sallah a lokacin su ba abin zargi kake ba. Wannan hadisi yana cikin Sahihi Muslim. Wannan lafazin hadisi na farko kenan. Akwai hadisin Sayyidina Umar dan Haddabi, Allah ya kara masa yadda, daga Abi Musa ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an salli zuhura, ka sallaci azhar idza zagat ash-shamsu, in rana ta karkata, wal asr, ka sallaci al asr wash-shamsu bayda'u naqiyatun, rana na farinta kal, ba abin da ya shiga a cikin ta, qabla an yadkhulaha sufratun, gabanin yelo yelo ya shiga cikin ta, kai sallar azhar al asr. Sannan wal maghrib, ka sallaci maghrib idza garabat ash-shamsu, in rana ta faɗi. Annabi ya ce wa akhiril isha'a ma lam tanam, ka jinkirta isha'in matuƙar baka shiga bacci ba, ma'ana kar ka bari ka shiga bacci baka yi isha'i ba. Wa salli subha, annabi ya ce sallaci sallar asubahin wan nujumu badiyatun mushtabikatun, ka sallaci sallar asubahin ga abin da mai sunan su taurari nan suna haɗe da junansu. Sannan wa qara fiha, cikin karatun sallar asubahin kai karatu bi surataini dawilatayn min al-mufassal. Kun gane ko? Sannan ka kai karatu da surori masu tsawo daga cikin mufassal. Kun gane ko? Ka karanta irin suratu Qaf, irin su suratu Tur cikin sallar asubahi. Wannan lafazin yana cikin Muwatta ta al-Imam Malik da kuma al-Musannaf na Abdurrazzaq. Kun gane ko? Cikin salloli wannan hadisin da muka karanta na yanzu, hadisin wannan me ake kiransa, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Abdullah bin Amr bin al-As ko shine wa muna fa'idanta da fa'idodi da yawa a ciki. Na farko, anna sunna ta'ati mufassalatan lil Qur'an, sunna tana zowa ta rarrabe abin da Qur'ani ya zo da shi. Kun ga ai Qur'ani ya muna bayanin lokutan sallah. Allah tabaraka ta'ala ce aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqil layli wa qur'an al-fajr inna qur'an al-fajr kana mashhuda. Allah ce aqimis salata, ka tsayar da sallah, liduluki shamsi, domin karkatawar rana. Kaga sai mu samu azhar da la'asar. Wa qur'a ila ghasaqil layli mu samu magriba da isha'i, wa qur'an al-fajr ga sallar asubahin. To ya ake sallar asuba azhar, ya ake sallar la'asar, ya ake sallar maghrib, ya ake sallar isha'i? Shine wannan hadisin ya karantar da mu. Yace annabi ya ce waqatu zuhuri, lokacin azhar. Sai ya ce annabi sallama ya ce idza zalati shams, idan rana ta karkata. Kun gane ko? Idza zalati shams, idan rana ta karkata. Sannan wa kana zillu kullihi, wa kana zillu rajuli ka tulihi, inuwa mutum ta kasance kamar tsawonsa, malam ya hadur abin nan waqtul asri, matuƙan lokacin sallar la'asar bai shiga ba. Kina ashe tana farawa da sadda rana ta karkata.
Har zuwa inuwa ka ta kai tsawonka. Kun gane ko? Shi za mu fa'idanta a ciki ne. Sannan Annabi sallama ya ce waqtul asr shi kuma yana farawa malam tasfarra shamsu, ko matuƙar rana ba ta yi ba, ba ta yi fatse fatse ba, ba ta yi yalo yalo ba. Kaga wannan fa'idar za mu samu. Ashe hadisan manzon Allah su suke fassara alqur'ani wanda Allah subhanahu wataala ya saukar, Qur'ani yake bayyanawa. Abu na biyu, Allah subhanahu wataala yana da taysirullahi ta'ala wa sa'atihi. Allah yana da sauƙi ga al'amuransa a alal ibadi, ga bayi, saboda lilwanta al'amarin Allah. Kaga sai Allah ya ba mu lokuta na sallah daban-daban. An ka ce in kana da dama kai sallah farkon lokacin azhar idza zalati shams, in baka da lokaci tana nan ila an yi abin nan ko abin nan an yi sirar zilla kulli shay'in mithlahu, har zuwa inuwa komai ta kai kwatankwacin sa. Don kana dama inuwar ka sadda ta kaga rana ta karkata lokacin azhar yayi, to ko wani aiki ka kai kana nan cikin lokacin ka, ka lura da kaga inuwar ka ta kusan kai tsawon ka, sai ka yanke sai kai sallah. Kaga wannan ya nuna akwai rahama ga Allah subhanahu wataala, ga musamman ga abin da ya shahi lokacin sallar la'asar. Da Allah bai sanya mana lokaci ɗaya ba, da an ce lokaci guda ga sallah da mun samu kunci ai. Amma sai an ka ce kana da dama ka yi ta rana in ta yi zawali. Da rana in ta yi zawali jama'a har kusan ƙarhe 3 yanzu ga zahi lokacin la'asar ne. Har ƙarhe 3 yanzu lokacin la'asar bai ba, lokacin azhar ne. Ƙarhe 3 ma har da mintuta duk cikin lokacin azhar ne. Kaga wani ya sallah ƙarhe 3 ce kai wannan dan bid'a ne. Ai kai dan bid'a baka tsaka tantance hadisan manzon Allah ba. Kun gane ko? Lokacin azhar ne. Don kaga mutum na sallah ƙarhe 3 yanzu in dai ba ya maishe ta al'ada ba, bai laihi ba. Har dai irin tsananin zahin da muke da shi a nan Sokoto. Ka sawa kuna sallah ƙarhe 1 kullun kullun kullun, to wasa ka sallah ƙarhe 1 kullun? Da kai da ka aje ƙarhe 1 kullun kaka sallah, da wanda aje ƙarhe 2 yaka sallah kullun, duk kullun ku sanya al'ada. Sallah tana lokaci daban-daban. Gashi Annabi ya faɗa, in rana ta karkata farkon lokaci ne, sannan har zuwa ino komi ta kai tsawon sa. Kun gane ko? Shikenan, ba tare ka tsananta ma kanka ba. Abu na uku, wannan hadisin ya ayyana kowane lokaci daga cikin lokutan sallah. Ya ayyana lokacin azhar yana farawa daga zawalin rana ila an yasira zilla kulli shay'in minhu, har zuwa mithlahu, ino komi ta kai kwatankwacin sa. Ka kenan in ka san wannan to ka huta ma kanka, ba za ka yi jayayya ba, za ka rikici da kowa ba. Matukar dai ba ka san mutum yana bari sallah ta wuce ba, don kaga yana sallah wani yanki na ƙarshen lokaci, ba za ka ce mishi ai wani bai akan sunna ba. A'a, shi ma yana akan sunna. Shi yasa mun wancan ne manzo Allah tambaya, Annabi ya ce alwaqtu baina hadaini abin nan ko yana cikin waɗannan lokutan guda biyu. Kun gane ko? Sannan wannan yana karantar da mu lokacin sallar azhar yana da alaƙa da lokacin sallar la'asar. Kun gane ko? Shi yasa ƙarshen lokacin sallar azhar shine farkon lokacin sallar wa la'asar. Shi yasa shari'a ta yi uzuri ga matafi yana iya haɗe su. Matafi yana da dama in yana kan tafiya ya jinkirta sallar azhar sai lokacin ta ya kai ƙarshe, sai ya haɗe ta da sallar wa la'asar, ya sallaci abi ne ya ja gaba. Ina ta mun fahimta. Ka kenan wani yana shiga a cikin wani. Sannan hadisin mu yana karantar da mu ashe cikin lokutan sallah na magariba da isha, na sallolin nan guda biyu, to sallar da ta yi kowane ƙarancin lokaci ita ce sallar magariba, saboda ita tana farawa da sadda rana ta faɗi zuwa lokacin da shafaƙi ya ɓace, wanda bai wuce awa guda. Eh, in yayi iyaka ta shi awa guda, kamar yadda muka al'adanta kuma a yanzu mu ko da wani lokaci ita sallar isha mu farkon lokaci muke yin ta. Kullun kullun farkon lokaci muke yin ta, wanda yake da mun dan canza da yayi. Kun gane ko? Su kuma sun mai sai al'ada. Da a ce muna dan jinkirta, wata rana a kai ta ƙarhe 9, wata rana a kai ta ƙarhe 10, wata rana a kai ta ƙarhe 11, nan na ma Annabi ya ce za a gano wanda munafiki. Don munafiki bai iya sallah ƙarhe 11 na dare, bai iya hituwa, ya shaƙi ciki ne da tuwo ya ƙoshi sai hamma sai bacci. Dama Annabi ya ce ku mafi nauyin sallah ga munafiki sallar isha da sallar asubahi. Kun gane ko? Yawwa. Amma ita sallar isha'i kaga tana da tsawon lokaci, sallar maghrib tana da, afwan, la'azhar tana da dogon lokaci, sallar isha'i ma tana da dogon lokaci.
Kamar yadda sallar asubahi ma tana da ɗan lokaci, saboda Annabi ya ce ana yanta ne da ɓulluwar alfijiri har zuwa dab da ɓulluwar rana. Lokacin ta bai karewa sai ɗan rana ya riga ya yi shi cikin lokaci. To wannan hadisin kuma yana karantar da mu duk wanda ya sallaci sallah gabanin lokacin to ba a karɓar masa ba. Yanzu kamar a ce a yanzu shafaƙi bai gushi ba, sai ka ce yanzu haka sun kai sallar isha'i kawai, in dai ba haɗe su kai ba, shari'a ta halitta mutum ya haɗe salloli. In dai ba haɗe su ba, sai da kai sallar magarib ka ƙare ka kana hira, kana cikin hira, lokaci bai ide, ka ce kai ina da uzuri, bari in tashi in sallar isha'i yanzu. Yanzu in dai shafaƙi bai ɓace ba, yanzu in kai isha'i babu ta. Kuma gashi kayi karatu mai kyau, kayi tsayi mai kyau, kayi ruku'u mai kyau, ka ɗauko da ruku'u da kyau, kayi sujuda mai kyau, sallar Allah bai karɓar ta, gashi kuma kana da tsarki cikakke. Me yasa? Kayi ta gabanin lokacinta. Kun gane ko? Haka ita ma sallar asubahin, ka ce gaskiya kana da uzuri, za ku shiga mitin, kuma ga alama ba a hito sai gobe da sahi, sai rana ta bullo, don haka ga bari kai tun ƙarfe 2 na dare ka huta. To in ka yi ta babu ta. Don mi? Saboda ka yi ta gabanin lokacinta. Ita ma sallar azhar kace ka yi ta gabanin rana ta karkata, in ka yi ta babu ta. Ka yi alwala mai kyau, ka yi karatu mai kyau, ka yi tsayi mai kyau, ka fuskanci alƙibla, duk abin da ake kai aikin manza ka yi. Don mi? Saboda Annabi ya ce man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa radd. Duk wanda ya aiki da babu umarnin mu an mayar masa. Kun gane ko? Kamar yadda yanzu in kana sallah kana shakkun shin lokacin ta yayi ko bai yi ba, ita ma shari'a malamai suka ce kar ka yi mi, kakka yi ta wannan lokacin, kawai ka tsallaka ka ja gaba ka yi sallarka. Akwai hikima wadda Allah subhanahu wataala ya sanya wurin sanya mana lokutan sallar nan guda biyu. Da Allah ya ga dama sai ya ce lokaci guda ya tsara a sallaci asubahin, a sallaci azhar, a sallaci la'asar, a sallaci maghrib, a sallaci isha'i. In Allah ya ga dama bai haka nan? Yana iyawa. Amma cikin hikima Allah, Allah na da buƙata da bawa a kowane lokaci suna cikin yana da alaka da shi. Sai Allah ce kai sallar asubahin lokacin ƙarshen dare. Don mi? Saboda ka samu alaƙa da Allah shi yahe maka kurakuran da ka ɗauka cikin dare. Akwai wanda kwana yaka yana TikTok ba, akwai wanda kwana yaka yana Facebook, eh yayi ƙaryace ƙaryace, yayi abubuwa banda kawo. In kawo wani rubutun ƙarya, shi bai cikin wanda za a yahi ma. In kawo wani ƙarya ka yanke mai irin wanda 'yan social media kai a yanke ma bidiyo babu gaba babu baya, a saki don wasu su ta bacin ka saboda ƙiyayya, shi ma ban da shi. Amma duk ƙananan zunuban da ka ɗauka da daddare, in kai sallar asubahin an share shi. Wannan kaga don Allah ya kulla alaka da kai ya baka dama kenan. Haka da bakin sallar asubahin lokacin da rana ta kullu zaka shiga cikin hada-hadar duniya. In ɗan kasuwa haka zaka je kasuwa, yan kasuwa ana kurakurai wurin kasuwanci wanda ba na da gangan ba, manoma ana kurakurai wurin harka ta noma, haka yan boko wurin aiki na gwamnati. To duk zunubin da ka ɗauka da bakin wannan lokacin da ka ta sallar azhar kana alwala, Annabi ya ce duk abin da ka kallata wanda bai dace ba kana wanke shi ga fuskarka, duk abin da ka taba wanda bai dace ba kana wanke shi da hannayenka, kana fuskanta alƙibla, kana kabbara, kana sallah, in kai ruku'u duk zunubi zaka zube shi. Ka samu alaka da Allah, an yanke ma zunubin da tsakaninka da kai da wa da kai da abin nan Allah, ƙananan zunubai, ka samu sila, ka kulla alaka da Allah. Inda lokaci guda ka yi da zunubin kana na an tara ma, amma yanzu an kakkaɓe zunubin tsakanin azhar zuwa asubahin. Haka abin da zaka ɗauka tsakanin da ka ɗauka da azhar kayan ai sallar la'asar, shi ma haka nan za a yi ma. Na la'asar kayan ai magariba, haka za a yi ma. Na magariba kayan ai isha, kana isha ya wanki, shikenan. Kaga shi a hikimar da Allah ya sanya mana lokutan sallah. Kun gane ko? In ba da haka nan ba, ai da kun da ba mu san ya ka zunuban da muke ɗauka ba har dai mu a yanzu. Kun gane ko? Don haka ga yanzu to ga tambaya. Yanzu mutum na akwai wanda yanzu munan Sakkwato dai mun san lokacin sallah azhar ai, saboda mun san awa nawa aka yanzu, awa nawa aka dare, da dare da yini ya tsawo. Eh, dare yini ya tsawo dai, yini ya tsawo, saboda ina ganin ana sallar asubahin ƙarfe 5 da wani abu ne yanzu, da rabi ma, eh, 5:30 an ƙare salloli wasu wurare zuwa da 40. Amma yanzu ga magariba sai ƙarfe 7 ka tashi ta yi har da minti 1 ko 7 saura suke tasowa. Kun ga akwai kusan interval na awa guda tsakani. To yanzu mun san lokacinmu. To akwai garuruwan da babu dare babu rana, ya za su yi tsaye da lokutan sallah? 24 hours babu ɗan rana a ƙasarsu. 24 hours akwai ƙasashen da a haka suna ɗaukar lokuta.
In ma azumi za su yi, wasu ƙasashen ma sai sun tahi wasu makwabta, sun tsallaka, sun hau dutse, sai su gani can 'yan akwai rana sannan su sha ruwa ko na abu da ya kamata. Yin sallah yanzu 'yan irin Najeriya na cikin wannan yanayin, sai su tambayi 'yan Nijeriya suke yi, ko su tambayi Benin Republic, ai muna da iyaka da su, ko Togo ko Cameroon, duk muna da iyaka da su. Ƙasashen da dai kuke da kusa da su. Ya yi sallar la'asar wa shamsu bayda'u naqiyatun, ai na karanta lafazin ko? Annabi ya sallaci, Buraida bin Hasibin kenan, fil asri, ga sallar la'asar, ya sallaci azhar wa shamsu bayda'u, rana tana fari kal ɗinta, kun gane ko? Naqiyatun, tsarkakakkiyar ta, ba wani abu da ya shiga cikin ta na sufuratun a cikin ta, ba wani abu da ya shiga cikin ta. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sallaci sallar la'asar. Ka kenan ashe bai bari ta yi jajaja ba, ya yi ta na farkon lokaci. Walahu har yanzu ko? Ai walahu ai fi Muslimin min hadisi Buraidah fil asr yani wa huwa yasu salatun nabi sallallahu alaihi wasallam, yana sifanta sallar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce wa shamsu bayda'u naqiyatun. Annabi ya sallaci sallar la'asar, lokacin da ya sallame sallar nan ba abin da ya shiga cikin sallar nan nami na jajaja ko na ɗoruwa ɗoruwa. Wa min hadisi Abi Musa, haka hadisi Abi Musa al-Ash'ari, shi ma yanzu na karanta lafazin sa, ya ce Annabi ya sallaci sallar la'asar wa shamsu murtafi'atun, rana na sama, ma'ana bata tahi ta yi ƙasa ba zuwa yamma ɗin nan ba, rana na saman ta. Lokacin da inuwa ka ta kai tsawonka, kaga rana na tsaye, sannan take cikin kayinta, sannan manzo Allah sallaci sallar la'asar. Mun gane ko? Duk waɗannan lokutan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sallaci sallar la'asar a cikin su. To amma akwai wanda yana iya samun jarabawa fa. To in ka samu jarabawa ka samu sallah ba har lokaci ya kusa ya faɗi, to kaga wannan uzuri ne. Malla ce wa ana Abi Barzatal Aslami, daga wani sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ake kira Abi Barzatal Aslami, Allah ya kara masa yadda, ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusalli al-asra thumma yarji'u ahaduna ila rahlihi fi aqsal madinati wa shamsu hayyatun, wa kana yastahibu an yu'akhkhira min al-isha'i wa yakrahu an-nawma qablaha wal haditha ba'daha, wa kana yanfatilu min salati al-ghadati hina ya'rifu ar-rajulu jalisahu wa yaqra'u bi 60 ila al-mi'ati. Muttafaqun alayhi. Hadisin Abi Hurairah, Abi Barzat al-Aslami ya ce kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya zamo yana sallar la'asar, yusalli al-asra, yana sallar la'asar. In ya sallami sallar la'asar, thumma yarji'u ahaduna ila rahlihi, ɗayan mu ya koma zuwa masaukinsa, zuwa gidansa, fi aqsal madinati, nesa garin Madina. Kun gane ko? Kamar a ce ya sallame sallar azhar la'asar, mutum ya kama hanya ya tafi Durbawa dan nan kuma ƙasa, bai hau mashin ba. Kun gane ko? Ai yanzu Durbawa tana nesa ga garin Sokoto ko? To ya tafi Durbawa ƙasa, ko da yake zuwa Durbawa wa shamsu hayyatu, rana na lahiya lau, ko kaɗan mata canza ba, babu alamar mutuwa gare ta. Kun gane ko? Ko kuma a'a, da nan ya taka da ƙawatai ya zo Ƙasarawa. Kun gane ko? Kaga ita a ƙasa yanzu ita a mafi nisan Sokoto tana haka. Mutum ya taka kafa ta tun da nan Mabera yana nan yana can, sai ya isa har Ƙasarawa, kuma rana na lahiya da babu abin da ya kashe ta. Wa shamsu hayyatun, rana da ranta ba da zahinta kuma tana bugunka. Ka je da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun gane ko? Yace wa kana yastahibu, manzon Allah ya zamanto yana son an yi akhira min al-isha'i, a jinkirta ga sallar isha'i. Annabi na son kullum in za a sallar isha'i a jinkirta ta, ba yadda muke yi yanzu kullum kullum ba, mu mai da ba al'ada. Ana sallar magariba ɗan liman ya ƙara minti 2 ana tsuki, in ma an ramma liman wani ko ɓaci ne shi na yi, ya liman zai ɓata musu lokaci, kuma bai da inda zai na illa hira ko kallon ƙwallo ko munahucci, bai da ɗayan uku ɗin ga daina, babu inda zai na illa can ya yi sauri a ƙare ta ya ɗauki zunubi. Wa kana yakrahu an-nawma qablaha, manzon Allah yana kyamar ayi bacci gabana ayi sallar ina, sallar isha'i. Wal haditha ba'daha, annabi na kyamar abai labari bayan sallar isha'i. Wa kana yanfatilu, annabi ya zamanto yana sallamewa, yanfatilu yansarifu, yana juyewa ya sallame sallar isha'i min salatul gadati, sallar asubahin. Ko da yake sallame sallah hine alfu rajulu jalisahu, sadda mutum a gane abokin zamanai, ma'ana kaga yashi da saura da haske. Amma ya yake karatun sallah? Wa yaqra'u bi 60 ila al-mi'ati, Annabi na karanta tun da aya 60 zuwa aya 100 cikin sallar asubahi. Aya 60 ko aya 100 ga sallar asubahi. Kun gane ko? Wannan hadisi na muttafaqun alaihi. Imam al-Bukhari da Imam Muslim sun yi ittifaqi wurin ingancin hadisin, cewa hadisi na tabbatacce daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Annabi yana sallar la'asar hina ya arifu rajulu jalisahu, lokacin da mutum ke gane abin gadinsa sallar asubahin afuwa. Kun ga mi abba ido za mu samu. Abu na farko, annabi sallallahu alaihi wasallama ya kyamace lokutan sallah. Daga kuma annabi ya kyamace a'a ya karahu nawmu qabla al-isha'i. Annabi bai son bai bacci, ko kuma karahiyatun nafsiyya, annabi bai jin daɗin yayi bacci bai sallar isha'i ba, a sai yayi isha'i sannan yayi bacci. Wal haditha ba'da sannan annabi na kyamar yayi labari bayan mi sallar isha'i, ya kyamace haka nan. Malamai suka ce wannan karahiya ta ba ta haramun ba, ba haramun ba ne, musamman ma a ce kilalla abin da za a yi bayan sallar isha'i ɗin nan yana da amfani ga addini. Bayan sallar isha'i malami ko ɗalibai suna haɗuwa su yi muzakara karatu wasu wasu da karatu na Allah na ko na duniya na dai, wanda yana da amfani ga addinin su ko ga rayuwarsu. Malamai sun tabbatar da ba haramun ba ne. Kun gane ko? Yawwa. Don hakan ga wannan ba bai da illa a ciki. Kun gane ko? Shi yasa malamai suka ce nan labarin da aka ce annabi ya kyamata, to sun ce in akwai buƙata ko maslaha to babu laifi mutum ya zauna ya labari tare da al'ummarsa bayan ya ƙara sallar isha. Misali kayi baki, ya kamata kayi bako ka shige cikin gida ka ƙyale shi? A kamata ku an tattauna, musamman ya baka labarin gari. In ɗan Najeriya na ya hito da wata jiha, sai ya baka labarin yankin su ya samu kai ne. Ana na ana killar kanun mutane can ko an bari. To me yake Najeriya an ba shi ba yanzu? Mugun labari duk inda za ka na, inda arewacin Najeriya na irin wannan labarin za ka ɗauka, labarin da bai da kyau. Ya ɗama wallahi garin mu kacar sun ka tsallake. Ba ga yanan ba ko jiya na ji wani cewa na local government ya ce suna da sama ga mutum 100 ga hannun 'yan ta'adda ba. Wurin local government sama ga mutum 100 suna ga hannun 'yan ta'adda. Sannan wannan hadisi yana karantar da mu annabi sallallahu alaihi wasallama yana gaggauta wani lokaci sallar asubahi. Kaga annabi in ya sallame sallar, sannan kana dan fahimta ko da aka fara sallar baka gane abokinka, amma sadda ya sallame ka gane, saboda yana karanta aya 60 zuwa aya 100. Sannan kaga wannan mustahabbi ne ga liman, musamman ga sallar asubahin, don Allah ya samu surorin da ya haddace masu dan tsawo ya dan karanta. Don annabi na karanta aya 60 ga sallar asubahin zuwa aya 100, sai ka samu sura mai aya 60 a karanta raka'a farko ko aya 40. In ka sallame ki yanzu ka tashi ga ta biyu ka karanta mai aya 20. Wannan haka ya kamata, ba kullum mai aya uku huɗu aya uku huɗu ba, liman mai ina haɗa na ba, haka ne ya kamata ba. Abin da an so gaskiyar lamari limami ya zamo yana kula da wannan. Wa kana yakrahu an-nawma qablaha aw ba'daha wal haditha ba'daha, afwan, yakrahu an-nawma qablaha wal haditha ba'daha, wa kana yanfatilu min salati al-ghadati hina ya'rifu ar-rajulu jalisahu. Kun gane ko? Yawwa. Don haka ga abin da ya kamata mutane su lura kenan. Wa indahuma min hadisi Jabir, haka ma Imam al-Bukhari da Imam Muslim sun ruwaito hadisi ruwaya mai kyau. Kun gane ko? Daga Jabir, Allah ya kara masa yadda. Duk da akwai asar daga Albani ya inganta shi, sai na Umar ya ce kana Rasulullah sallama la yazalu yasmu abin nan ko yasmuru inda Abi Bakar al-Laila fil amr min umuril muslimina. Manzon Allah ya bai gushe ba yana zuwa inda sayyidina Abubakar. Annabi ka barin gida ne matsayin na shugaba, ya zo gidan sayyidina Abubakar su tattauna wani al'amari daga cikin al'amuran musulmai. Kun gane ko? Yace wa innahu samara indahu zata lailatin wa ana ma'ahu. Wata rana ma manzon Allah ya yi hira a wurin sayyidina Abubakar, kuma ina wurin tare da ni an kai mu biyu muka zauna da ni da shi da sayyidina Abubakar, an ka tattauna wani abu da ke sa al'umma su samu ci gaba ga duniyar su. Kaga ba illa ba ne. Kaga min umuril muslimin manzon Allah. Wannan hadisi ma Albani ya inganta shi, hadisi na sahihi. Mun gane ko? Don haka ga babu laifi wani a tattauna matsalar da ba ta da illa tsakanin al'umma. Wa indahuma min hadisi Jabirin, a wurin Bukhari da Muslim daga hadisin Jabir bin Abdullah al-Ansari, Allah ya kara masa yadda, ya ce wal isha ahyanan wa ahyanan. Isha'i manzon Allah yana yanta wani lokaci, yana yanta wani lokaci. Ma'ana Ahyanan yana yanta farkon lokaci, wa ahyanan yana yanta ɗaya bisa uku na lokaci ko ƙarshen lokaci, ƙarshen dare. Idza ra'ahum ijtama'u ajjala. Annabi sallallahu alaihi wasallam in ya ga sahabbansa sun cika masallaci, to ya san yau sahabbai na da waɗansu buƙatu, sai ya gaggauta sallah. Kun gane ko? Da ganin cewa masallaci ya cika yau, kuma ba ƙila rana ta da an ka ware ta karanta da al'umma ba, to akwai wani abu kenan. Sai annabi ajjala, sai ya yi mi? Sai ya gaggauta. Wa idza ra'ahum abda'u, in annabi ya ga masallaci bai cika ba, jama'a sun jinkirta, akhara, sai ya jira a cika masallaci. Kun gane ko? Sai annabi ya jinkirta. Wasubha, annabi na sallar asubahin, wa kana annabi sallallahu alaihi wasallam yusalliha bi ghalasin, annabi na sallar ta bi ghalasin, da duhun dare. Kun gane ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam yana mi? Yana sallar asubahin da duhu na dare, ma'ana cikin duhun dare annabi sallallahu alaihi wasallam ke sallar asubahin. Kaga wannan hadisi mai karantar da mu annar rasul sallallahu alaihi wasallam kana yura'i halal ma'mumina ko? Annabi na lura da halin ma'amumina, mamunsa, halin da mamu suke ciki. Me yake yi? Fa yu'ajjil, annabi na gaggauta sallah idza ijtama'u, in sun ka taru. Wa in kana yuhibbu abin nan ko ta'khir, duk da annabi wani lokaci shi yana son a jinkir sallar isha'i, amma in ya ga sahabbai ne sun taru, manzon Allah zai zaɓi zaɓin su, sai ya ajina shi ra'ayi. Shi annabi abin da ra'ayi ne ga isha'i kawai a yi ta ƙarshen lokaci mafi yawa. Amma in ya ga sahabbansa sun taru, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya mi? Sai bi ra'ayinsu, sai ya tarkon lokaci. Wa idza ra'ahum abta'u ta'akhkhara, in ya ga sahabbai sun jinkiri, sai ya mi? Sai ya jinkirta. Mura'atul lahum, don annabi na kula da yanayin su, wali fadilatul waqti kuma, sannan kuma falala da falalan lokaci, saboda lokaci yana da tsawo, sai annabi sallama ya sallar cikin lokacinsa. Wannan yana karantar da mu manzon Allah jagora ne na gaskiya. Husnul ri'ayatir rasul sallallahu alaihi wasallam li ummati, annabi na da kyakkyawan jagoranci ga al'ummarsa. In ya ga al'ummarsa abin da suke so, in ba sabon Allah ba ne, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama duk da yana son abin, sai ya aje ra'ayinsa, sai ya bi su. Bi has abin nan hasaba ma takata jihi maslaha, gwargwadon abin da maslaha take ja, sai annabi bi ra'ayin sahabbai. Ba lahi ba ne liman ya diba mutanen unguwa ya suke son yanayin su na ayi sallar sallah, ba sallah muke magana ba, to ba lahi ba ne a bi ra'ayin al'umma shiya. Mutanen shiya sun zauna, kwamitin masallaci sun yi ittifaki, ana iya sallar azhar tun bakin ƙarhe 12:30 har zuwa ƙarhe 3 lokacin ta na, sai ce to mun zaɓi ƙarhe 2:30. Babu illa, bai haramun ba liman ya bi su. Kun gane ko? In aka ce don mi, sai ce saboda yanzu na farko dai wasu mu suna daɗe kiwa, wasu suna wurin aiki daban-daban, kayan su dawo gida akwai matsala, suna iya sun bar wurin aikin su ba su yi sallah ba, in sun ka to sun ka iska ma ai sallah, kaga sun yi hasara ɗaya. Sannan na biyu kuma ga yanayin zahi, annabi ya ce a sanyaya, kuma lokacin ƙarfe 2:30 rana ta rage kaifi. Wannan maslaha ta al'umma, ba haramun ba ne. To daga wannan duk sauran lamuran addini ya halitta al'umma su dibi abin da ba sabon Allah ba su yi ittifaki akai ne. Kuma shugaba ba haramun ya musu ya ba haramun ba ne shugaba ya musu da'a ya bi su akai. Kun gane ko? Ya kamata liman ya dibi yanayin al'ummar da yake cikinta. Kai ya ce shi al'umma tai in dai harkon lokaci ta kaso, to shi bai yi harkon lokaci, ya karanta hadisin ƙarshen lokaci. A'a, ya hankuri ka bi yanayin al'umma ka ta yi haka nan, ba haramun ka yi ba. Mai gida ya fara haka nan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun gane ko? Don haka sai mu yi kiyasi ga sauran abubuwa kenan. Ashe wannan yana karantar da mu duk al'amuran da al'umma ke so, me ya kamata shugabannin mu sai da su, don Allah inda gaske suka yi. Eh, mu yanzu kun ga shugabanninmu na Najeriya, duk abin da muka so ba su so ne. Sallah dai cikin al'amarin rayuwar ɗan adam babu abin da ya girmanta bancin la ilaha illallah, bancin kalmar shahada. Duk aikin addinin musulunci sallah ta komi. Don akwai ayyukan addinin da haka mutu kaya iyaka dai abin da buƙata ɗaya ka yadda da su. Akwai wanda har ya bar duniya kun ga abe zakka ko, saboda Allah bai bashi kuɗi ba, amma yadda da ana zakka. Akwai wanda har ya bar duniya ba zai aikin haji ba, don mi? Saboda Allah bai bashi kuɗin zuwa aikin haji ba, amma ya sa ana aikin haji. Amma ita sallah babu wani yanayi, ko kwanci kake bisa gadon asibiti, jama'a, kana a asibiti, kana a bisa gado, ana kiranka ka ce alhamdulillah, ba a ɗauke maka yi sallah ba, kana da alwala ko babu, sai ka yi sallah.
To amma sallah ta manzon Allah ke biyar ra'ayin sahabbai akan ta, jama'a. Amma ka dibi ƙasanmu, shugabanninmu. Kwanaki na ji shugaban ƙasar Najeriya yana cewa 'yan Najeriya su gode ma Allah, wai ba su sayan man hetur irin yadda 'yan ƙasar Kenya ka sayi. Eh? To Allah, wannan magana da Tinubu, shin sadda ya ku tambaye mana shi, wai ko an kai sakata da an auna ƙwaƙwalwa ta yana da hankali? Najeriya irin ƙasar Kenya ce? Kenya na da man hetur ne? Don Allah a tambaye shi ko a tambaye mutane ne, ƙasar Kenya na da man fetur ne? Kenya wace ƙasa ce? Ƙasa ce cikin ƙasashen Afirka, ko Kano ba ta yi ta arziki ba. Ka kamanta ta da Kenya. Ka diba yanzu man fetur wa ƙasar Najeriya aka gina shi. Ba ɗan Najeriya bai benefitin da komi nashi, amfana ta ko ebe bai yi. Muna sayan man fetur naira 1000 da wani abu. Naira 1000 da wani abu. An kai magana a ce yaƙi akai. To ta Saudiya ka bincika gani, har yanzu man fetur na Saudiya bai kai naira 900 na Najeriya ba. Bai kai ba. Bai kai naira 900 ba, in ba yau ya kai ba, bai kai naira 900 ba. Mu ma aje shi naira 900. Bai kai ba, bai wuce ba. Kuma kala man fetur ba kusan kala biyu ba ne, akwai ja, akwai mai haske haske haka ko? To kowane farashi ne daban Saudiya. Kowane kala farashi ne daban. Sannan ta ka bincika masu shan man fetur ɗin nan da 'yan Saudiya da 'yan Najeriya ya suke. Ƙaramin ma'aikacin Saudiya irin ɗan sanda, bari mu ɗauki misalin ɗan sanda jami'in tsaro. Ɗan sanda jami'in tsaro in yanzu ya fara aiki da secondary school ana ba shi riyal 7,000. Riyal, abin da aka sai da riyal, ku buga mana kuɗin riyal don Allah. Yanzu ina ganin ga 'yan kasuwa in sun kaci za su sai da ma, za su sai da ma shi naira 380. Sai ku buga mana naira 380 sau 7,000. Miliyan nawa za su yi? Miliyan 2 da naira 600,000 su an minimum wage na ɗan sandan Saudiya mai aiki kurtu. To ba ma sha da ban mamaki ba, duk wanda a Saudiya, ban cire ko mutum guda ba, ba wani ɗan sanda wanda zai biyan kuɗin haya, babu. Ɗaya, babu mutum guda da zai rashin lahiya a ce cikin kuɗin albashi nan zai sayi magani. Biyu, ba wanda zai rashin lahiya a ce zai biya wata likita private hospital a yi mai magani, kyauta za a yi mai. Sannan na biyu, bai biya ma ɗanai school fees cikin kuɗin nan. Mi a matsalar mu Najeriya ba waɗannan da ni lisawa ba? Bai dai sayan magani. Ɗaya, baya sayan mi? Baya biyan kuɗin makaranta. Biyu, bai biyan kuɗin haya. To yanzu duk mafiya in ka kasa jami'an tsaron Najeriya, mafiyan su duk gidan haya suke. Su biya kuɗin wutar lantarki. Eh? Su biya kuɗin duhu ne so in ci, tunda babu wutar. Eh? Su biya kuɗin ruwa. Waɗannan kuma in an ka tashi magana kuna buga mana misali wasu ƙasashe. Aikin hankali ne? Ai ba aikin hankali ba ne. Ba wani benefitin da ɗan ƙasa ke yi ma ƙasa ta, kuma ana son ƙasa ta zauna lafiya. Ta yaya za a yi ta zauna lafiya? Yanzu baka da cewa ka zo a makaranta ka samu ilimi a kyauta a Najeriya, kuna samu? Kana samun magani a asibiti? Likitan ma da gwamnatin ta ɗauka har talakawa ma sun taimaka an kashe asibitocin da kansu, likitocin ma ba su zama a asibiti. Babu tsaro, lahiyar ka bisa haɗari take. In ka kama hanya za kana Mahora, zikirin Mahora daban. In ka kama hanya za ka da Mahora, in za kana, me ake kiranta, kayan ka isa garin da a can gaba, mi suna ne? Maru, zikirin Maru daban. In ka ɗauki Maru za ka hita Maru za kana kayan ka isa Bungudu, zikirin Bungudu daban. Ka isa Bungudu sauran ka ɗan ka shiga Gusau, zikirin Gusau daban. In Kaduna za ka wucewa, zikirin Gusau zuwa Tsahe daban, da Tsafe zuwa Huntuwa daban, da Huntuwa zuwa Zaria daban, da Zaria zuwa Kaduna daban. Sai ka isa ka zauna sannan ka ce alhamdulillah. Wannan ha'ina. Wannan ha'ina. Ƙasar da hayya ina cikin mota, muna cikin Madina, muna hita gari, an ka ce ana checking. Sai dai wanda a tuƙi da mu sai an ka ce mai lamba ɗaya, an ka ce shi kawo driving license nashi, ya kawo lamba ta ɗaya diba sai mai da mai abi ne, sai ɗaya na ga ya sace nashi gaba ɗaya, detail nashi gaba ɗaya sai ga sun hito cikin waya. Da number da driving license ɗi ne yana da alaƙa da number mota ta da takardun mota ta da komi da komi, duk na an ka ɗauka, babu inda an ka ce kawo takardun ka a bincika na mota.
Nan ɗan sanda saboda yunwa fa yaro ya tare shi ne nan ga bakin kantin ɗan sandan nan da ka tsaya bakin Nana Gas. Ya nuna mai abin ga suna ne ID ka ce nuna mai na jami'a kuma drop out na ma sai ce mon sa. Yunwa ya kaji ko da ya dibi takardar ce. Wallahi malam. Eh? ID card ɗin nashi ma ya ba aiki wa. Ya ma ba aiki wa, drop out na ma na university. Ya ma ba aiki, yana yawo da abi ne yana kabu kabu. Ya tare ɗan sanda tsare sai wai bai ko gano ya ɗan makaranta na bai ko gano university na ba. Saboda ko da ya diba ya ga rubutu ya mai kala uku. Ya zo jami'i na. Yana da matuƙar muhimmanci a mai da hankali. To shugabanni, shugabanci in dai ƙasa na son ta zanna lahiya jama'a, Najeriya in tana son ta zanna lahiya, da waɗanda ka son a zaɓe su da waɗanda za su zaɓe, to alal aƙalla akwai buƙatar su ɗan Najeriya ko da abu uku ne. Na farko dai ku kare jini na mutane, na biyu ku kare mutuncin mutane, na uku kare dukiyoyinsu. Waɗannan ko su ɗaya mun ka sama muhimmi mun huta. Yanzu su ɗaya ma muka buƙata. Kaga bai magana ilimi ba fa, da yanzu ba ta ilimi aka yi ma, ilimin ma an ba samu ne. Duk abin da kuka ji ana faɗi ƙarya ce. Ruwan sha an ba samu ko ana samu? Gwamnan Sokoto mai ci yanzu ko radda an karan sai da hilin su kuwa bai tsaya ko ina ba sai gidan ruwan marigayi Sidi Attahiru. Nan wallahi nan ya fara. Tsakanin ku da Allah ko tankin ne yanzu akwai ruwa? Inda ma ya ramma mutane fa, wai ga rawun na ga ruwa na hita da daddare. Mu nan ne yanga ba mu ko da ruwa fa. An da kuma janareto aka kunnawa ana wasa da ruwa. Mu nan ga muna mu da ɗayan mu babu na tsalki cikin gida. Eh, don Allah akwai ko cin amana, ko cin amana da kai irin wannan? Don ɗaya dai yaran mu na kai in ba Najeriya aka yi ta ba kamata ya bashi kashi ba. Yaushe kaka tahowa cikin unguwa ga duk unguwa ga babu inda adda ruwan sha? Babu. Wai amma ga ran da ba wacce an ɗauko janareto, ba ma wuta janareto aka ajewa, a sa wani darakta takwali ya zauna yana hako, yana hako, wai ana kunna wuta a ce gwamna ya ƙoƙari ya sa wuta ga ran da ba wacce ya sa ruwa. Don ɗaya dai shi na garin jahilai, garin da ƙiƙai dabbobi, in ba dabba ba aka yi ma wannan. Ruwa ga sunan ₦150, ma'aikacin gwamnati sai jalka ₦150 da albashin 70,000. Ka faɗa min in bai haɗa kai zama informer ba, da mata uku da ɗaya 17. Dole zama informer barayi mana. Duk shi yasa ƙasa ta lalace. Dole shi yasa duk ƙasa ta lalace. Gaskiya kana gani baya waɗanta. Wallahi wannan abu da gwamnati cin amana na yaudara ce. Yaushe ka to kunna ma mutane wai borehole, kai borehole cikin roundabout. Ga al'umma na ruwa na suna bi ruwa su sha, dabbobi na mutuwa, ɗan yare ƴan mata, mace da ya kamata ta yi famin ta ɗarmi kan ta koma ƴan dakon ruwa. Ko armi mace yanzu in dai budurwa ta in dai shi gana tana da kura. Kuma ƴan ana musu a buɗe kanta. Saboda ɗaukar bucket da jalka lita 25. Ka ga yarinya budurwa da ya kamata ta yi wanka tana kwambo, sai ka ɗauke ta ɗauko jalka. Wannan sai arewa, kuma ba Sokoto ɗaya ba, haka take Kebbi, haka take Zamfara, haka take Kaduna, haka take Kano, haka take Neja, ko kunya ba su ji. Kuma za su ɗaure ƙawa su miƙe ma ƙawa wasu suka fito an kai magana kai gaskiya gwamna akwai adalci. Munafukan da azzagaye da shi, wallahi gwamna barka sani, wallahi ɗauka maka kanka bala'i ɗaya nan kana yi. Ƙarewa za ta yi wallahi ka zo lahira ka sha wahala. In dai mulki na Najeriya bai wuce shekara 8, ga waɗanda da yi nan suna shan wahala yanzu. Wasu na gidan yari, wasu na EFCC. Ba haka take ba? Kuma mu dawo muna ganin tausansu. Wasu na ICPC. Ya Allah, ko ci amana mu, Allah ka sa ya kare EFCC irin wanda gwamnan Kaduna tsoho yake cike yanzu. Ko ci amana mu, Allah ka sa a kai shi EFCC, a kai shi ICPC, a haɗa shi da DSS, da shi da ɗiya ne suna kuka da hawayensu. Duk wanda adda halin wanga wahala da 'yan Najeriya suke ci ba a samu sauƙi ba, Allah ka haɗa da shi. Kuma in za ku ganin laihi, ku haɗa da shugaban ƙasa da gwamnoni, ku ba ganin laihin shugaban ƙasa ɗai. Da gwamnoni aka taya cikin wanga wahala da muke ciki. Su amma uwa uba sun wuce da kuɗaɗɗakin mutane, iyaka in kun ka wuce ke su yi muku jina su yi muku gwalo. Wallahi da gwamnoni ciki a ba su kuɗin local government su kwashi gaba ɗaya su wuce da su. To annabi ku duba sallah, annabi Muhammad yana dibin yanayin al'umma, amma a ce wai sauran harkokin mulki babu ruwan al'umma, babu ruwan gwamnati da al'umma, tsaro babu ruwan al'umma, lahiya babu ruwa, komi babu. Annabi Muhammad sallah bai yi sai ya ga kun taru, in ya taru sai ya tare da ku, ya jira ku. Kai ma ustazu kakka zamanto lokacin sallah ya ce kai baka jiran kowa.
A'a, tsaya ka jira al'umma mana. Mai gidanka manzon Allah wanda an ka naɗa shugaban limaman duk duniya, haka yake yana jiran mutane lokacin sallah. Kun gane ko? Lokaci yayi ko? Ta. To mu tsaya nan kenan. Wannan shi ya kawo mu ƙarshen wannan karatu na yau. Abin da na faɗa daidai Allah ya karɓa, inda kurakurai suke Allah shi gafarta mini. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Sannan akwai masu buƙatar addu'a. Malam Okashi, wannan bawan Allah ya dawo. Akwai wani ɗan uwan su Malam Okashi da ya taya shekaran jiya tare da ƴan uwa ne, barayi na tare su, yana ga hannun azzaluman ga ƴan ta'adda. Allah shi mishi mafita, Allah maɗaukin sarki ya zama gata nai. Waɗancan da aka faɗa mutanen Wurno, su ma suna cikin kunci. Mutanen suna cewa da a cida, suna cewa don Allah mu taimaka musu da addu'a. Ko jiya akwai wani ɗan uwa da ya ce mini don Allah mu taimaka ma ƴan uwansu da addu'a. Wallahi kusan sun yi kwanaki su ma su 20 da wani abu babu labarin su. Don Allah mu taimaki ƴan uwanmu da addu'o'i. Duk wanda aka hannun ƴan ta'adda, Allah kai mai mafita. Waɗannan ƴan ta'adda waɗanda adda rabun shari'a, Allah ka shirye da su, don shari'a taka ce ba tamu bace. Wanda bai da rabun shari'a, Allah ka wulaƙanta shi, Allah ka tona mai asiri. Duk waɗannan ɗarme musu gindi, Allah ya san su ɗaya bayan ɗaya. Wa Allah ka karya musu al'amuran da suke amfani da su suna taimaka ma 'yan ta'adda duk inda suke. Don mai cutar musulmi da musulunci, Allah maɗaukin sarki ka isan ma musulunci da musulmai akai ne. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.